أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga Izala, Wahabiyya, Taimiyya, musamman sababbin 'yan Izala na yanzu. Abin da ya ba mu mamaki shine an ce mu mushrikai ne, 'yan bidi'a ne, muna yin maulidi, kuma maulidin nan haramun ne, bai da kyau. Muka tambayi hujja, aka ce mana wai Manzon Allah bai yi ba, shine haramcinsa. Sai muka ga abun ya ba mu dariya, sai muka ce to amma shi jahili ka bi shi da jahilcinsa. Sai gashi jiya muna ganin 'yan Izala suna ta posting, suna cewa happy independent, wai murnan wai Najeriya ta samu 'yancin kai na shekara 63 ne ko da nawa ne. To wai abun tambaya, har ma mun ga 'yan agajinsu sun yi attending na taron, wanda wajen banda kiɗe-kiɗe da rawa babu abun da ake yi. To kiɗe-kiɗe da rawa da taron murnan samun 'yanci ya fi maulidi? Wato lokacin da Manzala sallama yake da'awa a ɓoye saboda ba a da ƙarfin iko, daga baya da aka samu ƙarfin iko aka je aka kafa daular musulunci a Madina, don Allah don Annabi, an yi happy independent? Saboda haka abun da ya kamata a bamu amsa akan wannan. Na biyu kuma shine Manzon Allah bai yi maulidi ba, shi yasa bai da kyau. To tafsirin Qur'ani a Ramadan Manzon Allah ya yi? Aramma na jan baki, malam na fassarawa akan kujera a cikin masallaci da sifika. Ko Sayyidina Abubakar ya yi, ko Sayyidina Umaru, ko Sayyidina Aliyu, ko Sayyidina Usmanu, cikinsu sun yi? Don Allah a bamu amsan wannan. Sannan musabaka da ake yi na karatun Ƙur'ani, musabaka da Allah Manzon Allah ya yi? Tunda an ce ai musabaka ga, kai gara ma maulidi ai ana yi dan Allah ne, dan Manzon Allah. Amma musabaka, duk wanda kaga ya shiga musabaka, wallahi dan abun da za a bashi yake, ba dan Allah ake yin musabaka ba. Da yake ku kuma dama 'yan Izala ba Allah bane a ranku, abun duniya ne a ranku, kun zaɓi rayuwar duniya, bal tuthiruna alhayata duniya. Mu kuma muka ce to tunda Allah ya ce wal akhiratu khairun wa abqa, to mu lahira ce tamu, shi yasa muke yin maulidi. Sannan bayan musabaka, taron wa'azin ƙasa, a taru duk ƙasa a haɗu a yi wa'azi don haɗin kai. Manzo Allah ya taɓa gayyatan duk faɗin musulmin duniya duk inda yake duk shekara a rayuwar da ya yi wa'azin ƙasa? Ko Sayyidina Abubakar, ko Sayyidina Umaru, ko Sayyidina Aliyu? Saboda haka idan dai duk abin da Manzon Allah bai yi ba abun bai da kyau. Manzon Allah bai ce a rubuta Ƙur'ani a takarda, a yi wasali, a yi ɗigo, a yi laftara, a zana sumuni, a yi wannan ba, bai ce ba. Kuma Manzon Allah bai buɗe tafizul Qur'an ba, bai buɗe Islamiyya ba, bare har ya je musabaka. Sayyidina Abubakar bai yi ba, Sayyidina Umaru bai yi ba, Sayyidina Aliyu duka bai yi ba. Wato duka wayannan tunda babu ba, tunda shi maulidi ana yabon Manzon Allah, ana girmama Manzon Allah, ana karrama Manzon Allah, ana tusawa mutane soyayyar Manzon Allah, ana ciyar da miskinai abincin da ba sa iya ci a gidansu sai a wajen maulidi. To wannan shi ne yake damin ku 'yan Izala, don duk abin da akwai girmama Manzon Allah ba kwa son shi. Malamai magabata wanda suka gabata baki ɗaya kaf sun ittifaki akan halaccin maulidi. Hatta Ibnu Taimiyya Alharrani Alhambali, wanda shine shugaban taɓargaza, wanda kuka ɗauke shi shine annabinku, don na tabbata 'yan Izala ba sa ganin girman Manzon Allah kamar yadda suke ganin girman Ibnu Taimiyya. Billahi azim, duk ɗan Izala yana kan wannan itiqadin. Ba ɗan Izalan da yake ganin cewa Ibnu Taimiyya ba ma'asumi ba ne. To a cikin littafinsa, malamanku sun sani sun ɓoye, ku kuma sabin 'yan Izala daƙiƙai jahilai.
Sabon shiga, wai ɓarawo da sallama, salamu alaikum, mun zo sata. Da yake malamanku sun sani sun ɓoye, mu kuma za mu tattauna asiri. Ibnu Taymiyya abun da ya faɗa a cikin littafinsa a Iqtida'us Siratal Mustaqim, cewa yayi masu yin maulidi, ko da suna yin shi don kwaikwayon Kirista ne, Nasarawa da suke Kirsimeti, ko dan wannan suke yi, to suna da lada. In ko ma suna yi don girmama manzon Allah ne, suna da lada. Ma'anarsa ko dan wannan ake yi, ana yin lada. Shine wai ina jin karatun wai wani jahili, wai Tijjani Guruntum, wai yana cewa wai koyi, wai yin maulidi wai koyi da Kirsimeti ne, koyi ne da wanda ba musulmai ba. To Allah shi gafarta malam, bari mu saka a layi, bakin jahili. Ai koyi da Kirista, ka san dai duk munin Kirista bai kai munin ba Yahude ba ko? To koyi da ba Yahude a musulunci ce maka aka yi babu shi? Azumin Ashura na san kana yi, in ba ka yi kana itikadin halaccinsa, domin hadithi ya zo a cikin Sahihul Bukhari wanda Manzala sallama ya je ya samu Yahudawa a Madina suna azumin Ashura, ya tambaye su me yasa suke, suka ce suna yi ne don murnan ranar ne Allah ya tsirtar da Annabi Musa daga kaidin Fir'auna. Manzo Allah ya ce a rinka azumin, ya ce nanu aula minkum bi Musa, ya ce ai mun fi cancanta da Musa. Daga nan aka samu azumin Ashura. Kaga da suwa aka yi koyi? Da Yahudawa aka yi koyi, kuma manzan Allah kuma shi ya ba da umarni. To saboda haka sai ka yi raddi wa wannan hadithin, sai ka ce to azumin Ashura an yi koyi da Yahudawa, saboda haka ba za a yi ba, ka haramta azumin Ashura. Daƙiƙi, ka zo da wani buzur-buzur na gemun ka, kana ta tada jijiyoyin wuya, kuma in ban da renin hankali, akan kujerar da kake zaune a masallaci kake tafsiri. Duk da na bibi karatukan ka, ban ji wani abun kirki ba, ban ji wani abun gwaninta ba na ilimi, ba wani abu na ilimi banda zage-zage da wauta da hamaka da ƙarya da ɗaura mutane akan ɓata. Ina ce nan kwanaki kai magana ko ya kai bara, wai shan yawun bakin budurwa wai yana ƙara fasahan karatu. Uwarka ce ta gaya maka wannan? A wani littafi ka samu wannan karatun? Babu shi a Ƙur'ani, babu a Sahihul Bukhari, Muslim, Nisa'i, Tirmidhi, Abu Dawud da Ibnu Majah. Kai koma akwai, ƙarya ne, don babu, ya ci karo da nassin Ƙur'ani. Amma da yake ku dama ɗabi'ar ku ne yin zina, shi yasa kuke buɗe makarantar matan aure, kuma an sha kama limamanku da zina da fasikanci. To shi yasa ku ba ku ɗauki wannan abun abun kunya ba, shi yasa kuke koyar da matasa wannan fasikancin. Mu kuma sufaye ash'ariyun an gina tasawuf kaf akan saddu zari'a, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Mu kallon mace ma ba mu yadda ba, haramun ne a wajen mu mutum ya ta tsurawa mace ido wadda ba muharramarsa ba, bare wai ya shan yawun bakinta. Kai ka je kai ta sha da kai da mutanenka, kuma in Allah ya kan maka za ka san da cewa izalarka ba za ta kwashe wannan ƙwace ka ba. Malaman musulunci, na kawo maka batun Ibnu Taymiyya. Ibnu Qayyim shi ma ya yi magana akan halaccin maulidi. Sannan Alhafizul Iraqi ya rubuta littafi musamman akan maulidi. San Alhafizul Iraqin nan malamin Alhafiz Ibnu Hajar al-Asqalani ne, wanda Ibnu Hajar shi ma an tambaye sa akan maulidi. Da aka tambaye sa akan maulidi, abun da ya yi magana a kai, ya ce to lalle maulidi abu ne mai kyau. Ya kawo wannan hadithin nan, yake cewa an tambayi manzo Allah sallama yana azumin Litinin, ya ce to tun da ko manzo aka tambaye shi ya ce za ka yi mun wulittu fihi, ya ce to wannan zai ba mu fa'idan cewa ashe kenan ya zama dole a gare mu mu gode da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda babu wata ni'ima da ta kai mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-Hafiz Imamu As-Suyuti a shi ma ya halatta batun, an tambaye shi batun maulidi, ya ce halal ne, har ma ya rubuta littafi sukutum a kai. Da Alfakihani ya yi maganan haramta maulidi, sai da ya masa raddi sukutum a kai. Sannan ya kawo hadisai daban-daban, ya ce ai an ruwaici hadithi wanda Albaihaqi ya kawo a kan cewa manzala sallama bayan an annabtar da shi ya yi wa kansa yanka, bayan kuma an tabbata kakansa ya masa yankan ragon suna, kuma an sani ba a sake yanka ragon suna.
Ya ce wannan zai ba da fa'idan cewa ai manzo Allah ya yi wannan abun ne don gode wa Allah bisa ga samun shi rahmatan lil alamin. Kai, ina ta kawo maka manganun malamai ma, nassin Qur'ani ma shi ya ce qul bi fadlillahi, da yake kai jahili ne baka san Qur'ani ba. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce ga ya musu, ya manzon Allah, da falalan Allah da rahamar Allah, da ita ce za ku yi farin ciki. An sani, duk malamai sun sani, Ƙur'ani shi ke fassara kansa. Abdullahi ibn Abbas, habrul umma, turjumanul Qur'an, wanda babu wani wanda ke kan gaban shi wajen fassara Alƙur'ani, wanda kai ma ka san da haka, ya ce fadlullahi ilimi ne, rahmatullahi Annabi Muhammadu. Abin da ya gasganta wannan shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka babu wani musulmi na kirki na Allah, masoyin Allah, masoyin manzon Allah, wanda baya farin ciki da manzon Allah sai makiyin manzon Allah, zuri'an Zulkhuwaisira. Dama manzon Allah ya ce inna min dhi'i dhi'i haza yakhruju aqwamu aw kama qala sallallahu. To ina ganin ku ne kuka fito daga cikin dhi'i dhi'i na Zulkhuwaisira. Saboda haka maulidi dai yanzu aka fara, itikadin ka da kake yi sai kaga bayan maulidi. Wallahi wallahi muna baka shawara, muna kiran ka da ka tuba, ka gane cewa akwai munasabat da yawa a addini wanda ake yi, wanda wato bidi'an ne baka sani ba, da yake kai jahili ne. Ai al-Imamu Shafi'i radiyallahu anhu yayi maganan cewa bidi'a kala biyu ne. Bidi'an da ta saba wa nassin Qur'ani da sunnar Manzon Allah ita ce bidi'a mazmumiya, amma bidi'ar da ta zo ta yi muwafaka da su, yace wannan abu ne mai kyau, ya shiga cikin man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, hadithin al-Imam al-Muslim. Sannan na san duniyan Izala kaf sun yarda da Imamul Bukhari. Duk matakin da ka kure musu za ce ai Bukhari ne ya faɗa. To ga hadithin da Bukhari ya ruwaya, wanda ko da ba don lokaci ba ana jira. To al-Imam al-Bukhari ya ruwaici hadisi a cikin Kitabun Nikah, hadithin mursalan, kuma zan zo in bayani akan mursal don na san kai jahili ne guruntun, baka san mursal ba. Yake cewa Abbas ya ga wato ɗan uwansa, wato Abu Lahab. Abu Lahab ɗin nan fa wanda Ƙur'ani ya sauka ya zambace shi, zambon da babu wani zambo da ya kai irin zambon Ƙur'ani. Ya ce tabbat ya da abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran, aka ce sayasla naran ko. Amma sai ga Abbas ya gansa a ru'uya, duk da mun san ba ku yarda da ru'uya ba, kuma muna da hadisai sun fi ƙwaya 40 wanda za mu wargaza ku akai. Za mu zo ɗaya bayan ɗaya insha Allah wata rana mu yi magana akan ar-ru'ya din, akan hadisin. Yace sai ya gansa a cikin mummunan hali, ya tambaye sa yaya aka yi. Ya ce masa wallahi ina cikin bala'i, amma duk ranar Litinin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana sassauta min azaba. Ya nuna masa tsakanin yatsun, sannan ya ce ina shayan nono ta wannan ranan saboda ran da aka haifi manzon Allah, Suwaiba ta zo, baiwa shi, yana da wata baiwa Suwaiba, wadda aka ce a wani riwaya aka ce ta shayar da manzon Allah. Ta zo ta mini albishir da aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni ko sai na yanta ta saboda murnan dan uwana ya samu ɗa. Dalilin wannan yamtatan ne ake sassauta min azaba. Wannan maganan Sib ibn al-Jawzi shi ma ya kawo ta. Sannan Bukari ɗin da ya ruwaice ta ba shi kaɗai ba, Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya tattauna a kanta a cikin Fathul Bari. Sannan Alhafiz Ibn Kathir ya kawo ta a cikin Bidaya wan Nihaya. Sannan Alhafizul Baghawi shi ma ya kawo ta a cikin Sharhu Sunna. Sannan wato Alhafiz Abdulrazzaq As-San'ani shi ma ya kawo ta a cikin Musnad. Malamai da yawa sun kawo ta. To wannan hadithin shine Alhafiz Ibnu Nasir ad-Dimashqi da ya kawo shi a cikin littafinsa Na wanda ya akan maulidi, ina ga Mauridu Sadi fi Maulidil Hadi, ko in ba na manta sunan littafin ba, har yayi wasu baituka yana cewa: "Idza kana hadha kafiran jaa dhammuhu, fatabbat yadahu fil jahimi mukhallada, ata annahu fi yawmi ithnaini da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi Ahmada, fama zannu bil abdi alladhi asha umrahu bi Ahmada masruran wa mata muwahhida." Yace idan dai har Abu Lahab ya zama kafiri, gashi Alqur'ani ya zo ya zambace shi, ya zambace shi zambon da babu irin wannan zambon, kuma ya tabbatar da cewa zai dawoma a cikin wuta. Ya ce to fama zannu bil abdulladhi asha umrahu, ko ɗula umruhu a wani riwaya, me kake zato da bawan da tsawon rayuwarsa ya rayu yana farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Domin ai labari ya zo shi wancan din a ta'annahu fi yawmi isnaini da'iman, labari ya zo tabbas duk ranar Litinin ana wato sassauta mai azaba. To yaya wanda kuma shi kafiri ne, Qur'ani ya zambace shi, yaya musulmi wanda ya yadda da manzon Allah, yake son manzon Allah, yake girmama manzon Allah, yake maulidi, yace to wallahi sakamakon shi aljanna ne. Saboda haka wato hujjoji dai da yawa ba za su ƙare ba. Idan ka ce wannan hadisin mursal ne, ai karɓan shi da Bukari yayi ya kore wannan. Sannan ko bayan haka duk duniya na ɗaliban hadisi, duk na san kai jahili ne baka san hadisi ba, sun san cewa istidlali da hadisi wanda yake a babin haram da halal, da a babin at-targhib da at-tarhib, da kuma babin al-fada'il, wato yana da bambanci, daban ne, matakansu daban-daban ne. Saboda haka hadithin dole ya karɓu, domin huffaz na duniya sun karɓe shi. Alhafiz Al'imamu Sakhawi shi ma ya ba da fatawan halaccin maulidi. Duk duniya kai ba mai hankali wanda baya farin ciki da maulidi fa sai ɗan izala wanda Allah ya kaddara wa halaka, ya sa mishi so ƙin manzan Allah da baƙin ciki, musamman sabon ɗan izala, musamman sabon ɗan izala. Domin muna ganin kamar tsofin 'yan izalan yanzu sun ɗan fara hankalta don duniya ta musu ɗaurin damin minti, amma sababbin 'yan izala karnuka masu haushi da su nake magana a kai, don muna ganin su suna nan, wasu ma iyayensu sun mutu a ɗariƙa, amma suna nan, wasu ma lallaɓowa suke wajen mu su zo su karanta su a ƙawa'idi, Ahalari, Ashmawi, Iziya, Risala, Ƙurtubi, sun manta da littattafan malaman sufaye ne. To su je su karanta nasu na 'yan izala mana, ai yafi ai. Saboda haka mun ƙalubalanci izala akan cewa ya wato Happy Independent ya fi maulidi wanda ake karanta Ƙur'ani, ake karanta yabon manzon Allah, ake karanta tarihin manzon Allah don a koyi ɗabi'ar manzon Allah, ya fi? In ya fi, ku ba mu amsa, muna jiran ku. Mun Guruntum na ƙalubalance ka, Allah shi gafarta, kuma ina kiran ka muƙabala, mu haɗu a fejin Sarki Zaki. In kai in ka ƙasaita kana da hujjoji, don Allah mu haɗu a fejin Sarki Zaki daga yau, gobe, jibi, gata, kai daga nan zuwa kullum ma na ƙalubalance ka. In kuma kana ganin kana tsoro, don na ga Fursanul Faiba namu sun sa muku tsoro, Allah saka musu da alkhairi su Imam Junaidu. In kana jin tsoro, to ka turo, in kuna da Fursanul Izala, da Allah ka turo mana wani guda ɗaya yanzu mu yi tafiyan kura a kansa, mu wargaje shi. Dan kai kan ina kaman baka ƙoshi a ilimi ba. Wannan shine abun da muka kalubalance izala a kai. Na ga wani matashi jiya yana wa kansa tambaya, ya ce wallahi shi fa ya tuhumi kansa da ya ga wannan abubuwa da suka faru, ya gama iya lissafi duk wasu munasaba da ya ce babu abun da ake ce musu haramun ne, ya ce wai sai maulidi. Maulidin nan kuma ya je wajen maulidin nan ya ga babu abun da masu maulidi suka shagala da shi banda karatun Ƙur'ani, yabon manzon Allah, karanta tarihin manzon Allah. Ya ce to wai bai ga abun da bai da kyau a ciki ba. Ƙur'anin ne karanta shi bai da kyau, ko yabon manzon Allah, ko a haɗu saboda Allah a ga fiskokin juna, don wani in ya baya haɗuwa da wani ɗan uwansa sai daga maulidi sai maulidi, don ba sa gari ɗaya. Ya ce amma duk wasu abubuwa na fati na shegantaka da ake, malamansu ba su taɓa magana a kai ba, wai yanzu sai maganan maulidi ne ake so a sa musu ƙin maulidi. Shi fa yana zargin kansa karfa wannan abun ya ja musu ƙiyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce to dama kana son shi ne? A baka son shi ai.
Ya ce to shi fa gaskiya yana kan shoulder tsakani da Allah fa ya fahimci in dai adalci za a yi, masu son manzo Allah na gaskiya 'yan ɗariƙa ne. Na ce za ka zo wajen dai har yanzu ka ci gaba da bincike, in dai gaskiya kake nema za ka gane, amma idan ba gaskiya kake nema ba, to lalle za ka dawoma a cikin jahilcinka da batanka da lala ba'idiya. Saboda haka a nan zan takaita. Dama na ce ba zan wuce minti 6 ko 7 ba. Ƙalubalanta ne zan yi don ba wai ina da lokaci ba ne, amma in na samu lokaci zan yi karatu akan maulidi sosai in Allah ya yarda. Kuma da Allah sababbin 'yan izala, ya kamata ku yi sharing na bidiyon nan ku kai wa Tijjani Guruntum da sauran karnukanku. Idan sun yadda ga feji na a neme ni.